Shi kuma smishing shi ma kamar phishing yake, sai dai shi ta hanyar saƙon SMS ake turo shi a maimakon email. Mayaudaran suna tura muku ko kuma wanda suke targeting suna tura mai saƙon SMS, su yi ƙoƙarin gamsar da shi wannan saƙon daga amintaccen waje yake, kamar kamfanin delivery ko banki ko kuma wata ma'aikatar gwamnati. Misali, a tura maka da text message mai ɗauke da saƙo kamar haka. Wannan link ɗin da suka sanya ma domin ka je ka danna ka ƙara rescheduling, ka ƙara sanya lokacin delivery, zai kasance fake website ne. Saboda haka za ta iya yiwuwa ka je ka tura musu kuɗi ta wajen, wato ka biya kuɗin kayan, ko kuma ka installing malware a device ɗinka, ko kuma su ma satar bayanai. Wace hanya za ka bi domin kare kanka daga phishing da smishing? Kar ka taɓa shiga duk wani link da aka turo maka, musamman idan ka ji hankalinka bai kwanta da shi ba. Ko da yaushe ku dinga bincikawa da tabbatar da email ko kuma number wayar wanda ya turo da wannan saƙon. A intanet, kar ka saki ka dinga bayar da personal info ɗinka har sai ka tabbatar da wanda ya buƙaci wannan personal info ɗin. Wato ka tabbatar mutumin ƙwarai ne ko kuma mutum ne na gaske a zahiri wanda ka sani. Yawaita ko kuma ku dinga amfani da antivirus a cikin devices ɗinku.